الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لا أقسم بيوم القيامة.
Ina rantsuwa da ranar alkiyama.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Ina rantsuwa da rai mai zargin kanta.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Kan me Allah ya rantsi? Allah ya rantsuwa kan cewa wallahi sai an tashi duk mai musun tashin alkiyama. Yanzu kafiri na zaton cewa ba za mu iya tara kasusuwansa ba, ya tashi yana rayayye bayan ya tsike a cikin ƙasa.
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah ya ce wallahi masu iko ne kan mu tashe shi bayan ya mutu, sannan masu iko ne kan mu daidaita yan yatsunsa, ya zama yan yatsunka guda biyar ɗin nan wanda babu wanda yake daidai da wani. Allah ya ce in ya ga dama zai mai da su bai ɗaya, zama kowanne ba wanda ya fi wani tsawo, zama bai ɗaya.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bar dai mutum yana son ya fajirci ne gaban Ubangiji.
يسأل أيان يوم القيامة.
Har yake tambaye cewa wai yaushe ne ma ran da za a yi wannan taro na alkiyama?
فإذا برق البصر.
Allah ya ce to ran da za a yi alkiyama ba za mu gaya maka ran da za a yi ta, shine ran da gani ya kafe.
وخسف القمر.
Aka kisfe hasken wata, ya zama babu hasken, aka tafi da haskensa.
وجمع الشمس والقمر.
Aka tara rana da wata suka fito daga cikin daga yamma, daga mahuda guda ɗaya.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Wanda a ran nan mutum zai dinga cewa ina mafaka, ina mafaka, ina maguda.
كلا لا وزر.
Allah ya ce masa ina, ba wata mafaka, ba wani gurin da zaka gudu ka ɓoye mana a wannan rana.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Matabbata ta tabbata ga mahaliccinka shi kadai, shine wato wajen rabon aiki da kuma sakamakon aiki.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
A ran nan za a dinga labarta wa mutum da abin da ya gabatar ko jinkirtar na alkhairi ko sharri.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Ai mutum ma yana da basira akan kansa, ko da ba a ce masa komai ba, ya san abin da ya aikata tsakaninsa da Allah.
ولو ألقى معاذيره.
Ko da ya kawo hanzare hanzarensa, ya dai san abin da ke tsakaninsa da ubangijinsa.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka daina karkada harshen ka dan kai garajen wato karanta alkur'anin sanda ake baka shi. Ya kasance saboda kwaɗayinsa da sha'awarsa na a bashi alkur'anin ya riƙe. Kamar misalin wato yana azarbabin Jibrilin yana karantawa, wani lokacin kafin ya gama karanta masa ma sai ya cafa, sai ya dinga ɗaga murya sai yana karatun. Allah ya ce yi a hankali, ya mun san kwaɗayin a baka abin da ya zo gaba ɗaya isa kake haka, to ka yi haƙuri sai ya gama karanta maka tsab, sannan kai sai ya karanta.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Kuma kada ka damu, tara maka shi a cikin ƙirjinka ya tabbata gare mu, za mu tara maka shi, ba abin da zai sabuce. Sannan mu karanta, bayan mun tara maka shi kuma mu karanta maka shi, maka bitarsa.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Idan mun gama karanta maka shi da umarnin Jibrilu, in ya gama karanta maka tsab ka saurara, kai kuma sai ka bi irin yadda ya karanta maka.
ثم إن علينا بيانه.
To sannan kuma bayan mun baka shi, mun riƙe maka shi a cikin zuciya, ka karanta shi daidai, mu ne za mu dinga maka sharhin bayanin abin da muka baka kuma.
كلا بل تحبون العاجلة.
Ashe farkon masanin alkur'ani, farkon mufassiri shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya bashi alkur'anin, to kuma bayan ya bashi, ya kiyaye masa shi, ya haddatar da shi alkur'anin, ya ajiye masa shi a cikin zuciyarsa, to kuma ya dawo kuma ya sa masa makarantar karanta masa shi. Abu kaza ga abin da nake nufi, abu kaza ga abin da nake nufi, abu kaza ga abin da nake nufi. Saboda haka a gurinsa ake nakalta sanin alkur'ani. Sanin alkur'ani ba zai yiwu sai ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin littafinsa ne, kuma Allah shine malaminsa a cikin littafin.
كلا بل تحبون العاجلة.
Allah ya ce tsawa gare ku, hakika dai kuna son magaggauciya, duniya kenan.
وتذرون الآخرة.
Kuna barin lahira, ba ku aiki don neman sakamako kyakkyawa a cikinta.
وجوه يومئذ ناضرة.
Akwai fuskoki a wajen ranar ta alkiyama za a gan su masu haske.
إلى ربها ناظرة.
Wanda za su ga ubangijinsu, Allah ya sa mana cikin su. Fuskokin mu'minai kenan. Dama duk fuskar da za ta ga Allah a wannan ranar ta alkiyama za ta dinga haske, tana haske, tana haske, tana haske. To duk wanda aka ganta mai haske fuskar nan, to suna cikin masu ganin Ubangiji. Allah ya sa muna cikin su. Shi ganin Allah wato cikin aljanna, kamar da na faɗa a darasin baya, wata ƙarin daraja ce, ƙarin daraja ce. Idan Allah ya yi mutum baiwa ya shiga aljanna, ba dole ne dan ya shiga sai ya ga Ubangiji ba.
Subhanallah.
Ka shiga din wani abu ne, kuma ka gan shi a ciki shi ma wani abu ne. Saboda haka sai an roƙi cewa Allah ka samu daga cikin wanda za mu shiga, sannan mu ga Allah a ciki. To in Allah ya tashi rubuta yan ganin, in aka yi sa'a sai ya saka a ciki. Allah ka samu a ciki.
Amin.
Saboda haka Shehu Umar ibn al-Faridi Daga cikin duka lokacin da mutum wato aka ibada, aka ambaci Allah, ko aka yi sallah, aka yi abubuwan da suke na ibada, to sai masana suke amfani da wasu baitukansa wanda ake roƙon wannan alkhairin.
Allahu akbar.
Ake kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya tabbatar. Yake cewa: ya rabbi bil hillil habibi Muhammadin nabiyyika wa huwa sayyidul mutawadi'u anilna ma al ahbabi ru'yataka allati ilayha qulubul awliya tusari'u.
Allah.
Allah, muna kama kafa da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabinka wanda yake alhillu kuma almutawadu, mai kaskantar da kai gare ka. Ka saka mu daga cikin bayinka waɗanda wato ran da za a ganka ya zama na cikin da za mu ganka.
Allahu akbar.
To idan mutum ya saka wannan cikin addu'o'insa na yau da kullum, to in Allah ya yarda ran da za a yi wannan shagalin, to in Allah ya yarda zai zama muna cikin sun Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Domin shi ganin Ubangiji, wato idan aka shiga aljanna ana cikin santi, ana cikin daɗin ganin aljanna. To fa daga ran da aka ce yau Allah ya gayyace ka, kana cikin da za a je inda za a gan shi, idan an ga Allah sai kuma a ga ganin nasa ya fi aljannar daɗi.
Da gaske. Haka.
Ganin Ubangiji ya fi aljannar daɗi.
Ba shakka. Subhanallah.
Fa yansawna na'ima idza ra'awhu fa ya husrana ahli itizali. Din ni'imar nan ta aljanna da an ga Allah kuma sai a manta da ita. Dan ganin nasa duk ya fi wannan neman aljannar daɗi. Allah ka samu daga cikin su.
ووجوه يومئذ باسرة.
Akwai wasu fuskoki kuma a nan za ka ga sun yi murtuk.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Wanda sun tabbatar da cewa bala'i za a aikata da su.
كلا إذا بلغت التراقي.
Allah ya ce tabbas ran da rai ta zo maƙogwaro tana shirin ficewa.
وقيل من راق.
Wanda suke daura da wanda yake wannan hali suke cewa ina za a samu wanda yake mai tawaida, wanda zai tawaida ko mutumin ne zai iya samun ci gaba da rayuwa.
وظن أنه الفراق.
Kuma shi mutumin da yake cin wannan hali da wanda ke tare da shi suka tabbatar da cewa rabuwa da duniya ce ta zo masa.
والتفت الساق بالساق.
Maƙyanjama ta haɗu da maƙyanjama, an gani ko? Haɗuwar maƙyanjama da maƙyanjama, wato lokacin da tsoro kai tsoro, tashin hankali ke tashin hankali, shine iltifatu saqi bisaqi. Ba lallai cire wando a ga mayafi a ga kafa ba.
Na'am.
إلى ربك يومئذ المساق.
To fa a nan wajen komawa ta tabbata ga Allah shi kadai.
فلا صدق ولا صلى.
Shi mutum bai gaskata Allah ba, sannan bai yi sallah irin yadda aka ce da shi yayi ba.
ولكن كذب وتولى.
Sai dai ya ƙaryata da Alƙur'ani kuma ya ba da baya ga barin imani.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Sannan ya tafi zuwa iyalinsa kuma yana alfahari, yana girman kai.
أولى لك فأولى.
Lallai abin da kake ƙi shi ne ya bi ka.
ثم أولى لك فأولى.
Sannan kuma abin da kake ƙi da nan shi fi dacewa da kai daga waninka.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Yanzu mutum yana zaton za a bar shi haka kawai, ba za a ɗora masa wasu takalifa a ce yi kaza, yi kaza, yi kaza na shari'a, bar kaza, bar kaza, bar kaza ba.
ألم يك نطفة من مني تمنى.
Shin meye mutum ɗin ne? Waye mutum ɗin? Shin asalin mutum ba wai maniyyi ne da aka zuba shi a cikin mahaifa ba?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Daga nan Allah ya mai da shi zama gudan jini. Allah ya halicce shi daidaita halittarsa, ba iyakacin mutum ɗin kenan ba?
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Ya fitar da biyu daga ciki, ko dai namiji ko dai mace.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Yanzu wanda ya wannan gwaninta, ya mai da ruwa ya zama gudan jini, ya mai da gudan jini ya zama tsoka, ya mai da tsoka ta zama cikakkiyar halitta, sannan ya busa mata rai, sannan ya ɗauki ran nata, a ce kuma sannan sanda yake so ba zai sake dawo da ita ba. Wani irin rashin tunani ne wannan? Wallahi mai iko ne kan ya dawo da ita. Wani shahidin.